Wato jama'a, takun farko, ƙasar American ta jarraba Jamhuriyar Musulunci, kuma ta ga irin martanin da Jamhuriyar Musulunci ta kai akan ƙasashen Middle East, wato munafukan ƙasashen Larabawa ga baki ɗaya. To amma fa akwai taku na biyu da ya rage, wanda kuma wannan takun na biyun shine babban taku, takun da ya fi kowane taku hatsari. Kuma muna tunanin wannan takun za a ƙaddamar da shi daga gobe, ko da safe ko kuma da daddare. Takun da ya rage wa ƙasar American, wanda za ta shigo gadan-gadan, Europe za su shigo gadan-gadan, Turai za ta shigo gadan-gadan, Faransa za ta shigo gadan-gadan, Ingila za ta shigo gadan-gadan, Italiya za ta shigo gadan-gadan, Canada za ta shigo gadan-gadan, kai dukkan ƙasashen Europe za su shigo gadan-gadan wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci. Muna tunanin shi daga gobe da safe ko kuma zuwa gobe da daddare. Saboda target biyu suka yi amfani da shi, sun jarraba target na farko shine yadda suka yi amfani da ƙasashen Larabawa, kuma suka ga irin mummunan harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai. To fa yanzu akwai target na biyu. Target na biyu shine mun hango Trump ya fito ya tabbatar wa duniya cewa 'yan ƙasarsa da suke ƙasar Turkiya su daina fita yawo ko kuma su yi ƙoƙari su fice su bar ƙasar Turkiya. Kun san cewa ba a yi amfani da barrack ɗin American wanda yake cikin Turkiya ba? Ba a yi amfani da shi ba akan wannan harin. Ita kaɗai ce wanda ba a yi amfani da ita a yankin Middle East ɗin nan ba. To Trump ya fito ya tabbatar da cewa 'yan ƙasar su fice ko kuma su guji zuwa kusa da barikin sojoji, wanda hakan yana nuna cewa daga gobe da daddare ko kuma gobe da safe sojojin barrack ɗin sojojin ƙasar America da yake cikin Turkiya za a yi amfani su kai wa Jamhuriyar Musulunci hari. Idan kuma suka kai wa Jamhuriyar Musulunci fa, to Jamhuriyar Musulunci za ta mai da martani. Idan ta mai da martani Turkiya, to fa kun san Turkiya kuma tana cikin NATO. Kuma a ka'idan NATO, duk ƙasar da aka taɓa in dai tana cikin NATO, tamkar an taɓa NATO ne ga baki ɗaya. To kun ga ƙasar a Jamhuriyar Musulunci yadda ta mai da martani a ƙasashen Larabawan nan, to fa Turkiya ana amfani da barrack ɗinta ana kai hari, za ta kai hari. Tana kai hari kuma tana kai tana ya ana amfani da barrack ɗin American suka kai wa Iran hari, to Iran ita ma za ta maido wa Turkiya hari. Turkiya kun san da cewa a ƙarfin soja a faɗarsu a Middle East ita ce babba, ita ce ta farko a Middle East da kuma yawan makamai a faɗansu kenan fa. To kun ga Turkiya ana Jamhuriyar Musulunci tana kai mata hari, to fa Turkiya za ta mai da martani. Idan Turkiya kuma ta tashi mai da martani, ba za ta mai da martani ta kaɗai ba, za ta yi amfani da power da take da shi a cikin ƙungiyar NATO. To idan ta kai amfani da wannan power da take da shi a cikin ƙungiyar NATO, to sojojin NATO za su taso, dukkan ƙasashen nan za su shigo, sannan kuma za mu ga irin martanin da ita ƙasar China da kuma ƙasar Rasha za su ɗauka kuma akan gangamin da zai faru gobe. Jama'a, yanzu aka fara fa. To alhamdulillah jama'a, Burj Khalifa fa ita ma ta fara samun rabanta a yanzu yanzun nan. Wato Burj Khalifa na ƙasar Dubai, wannan dogon benin wanda ya fi kowane beni girma a Middle East baki ɗaya da kuma tsada, wanda ake zuwa yawon buɗe ido gurin shi, to Jamhuriyar Musulunci fa ta kai masa hari a yanzu haka. Ta kai masa hari, yana nan yana ci da wuta. Wato dukkan dai wani gurare, wato duk dai ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ba wai tana amfani tana yaƙi ba ne na idan kuka yi amfani kuka ba da dama ƙasar Amerika ta taɓa mu, to za mu taɓa base base ɗin ƙasar Amerika. A'a, duk ƙasar da ta ba da dama, to tamkar ita ma ta shiga faɗan ne, za a hare ta ne gadan-gadan. A yanzu labarin da yake zuwa mana, mutanen ƙasar Dubai gabaki ɗaya suna ta fitowa, suna barin benaye, suna barin gidajensu, suna fitowa tsakiyar titi suna kwanciya saboda gudun kar missile ya tsallaka ya hausu. To dai a yanzu ƙasar Dubai za a iya cewa suna cikin tashin hankali, suna gujin gidaje da kuma motocinsu da kuma dai guraren da suke ganin cewa idan hari ya same su za su iya samun matsala sosai ko kuma buraguzai za su iya gine musu. Wasu kuma suna zuwa hamadodi, wato suna barin gari suna shiga cikin hamada suna rayuwarsu. Daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta kai hari ba airport ɗinsu kuma ta hari Burj Khalifa na ƙasar Dubai. Saboda haka a ci gaba da
Kuma masana harkokin tsaro sun ce abin da ya sa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Iran, ta kai hari har birnin Dubai banda birnin Abu Dhabi shine ƙasar ta fi goyon bayan Isra'ila akan Falasɗinawa, ta fi goyon bayan Isra'ila akan Lebanon, ta fi goyon bayan Isra'ila akan duka ƙasashen musulmai. Saboda haka daga baya-bayan nan birnin Dubai ma ya karɓi bama-bamai masu zafi daga Iran. An rikice gaba ɗaya, yankin Gabas ta Tsakiya ta rikice. Wannan bidiyo nawa na biyu ne banda na farko ɗin nan. Sannan kuma labari mai zafi shine ƙasar Yemen ta shiga yaƙin.
Ta ce ta shiga ma Iran yaƙi. Yanzu haka duk wani jirgin ruwa na yaƙi ko na dakon kaya na Amurka ko na Isra'ila sai ya cuta a gaɓar ruwan tekun Gabas ta Tsakiya, ba za ta taɓa bari ya wuce ba. Yemen ta shiga yaƙi. Kuma a bayanin da ke fito mana a yanzu ɗinnan, maganan da ake yi, shi ministan harkokin wajen Iran Said Abbas Araghchi ya kira ministocin harkokin waje na ƙasashen Larabawa, ya ce su ba fa ƙasashen suka kai hari ba, a'a, Amurka suka kai hari da take da sojoji a ƙasashen, kuma sun kai mata hari ta ƙasashensu, kuma sun musu alkawari duk wanda ya sa hannu, duk wanda ya maida ma Iran martani, Iran ta ce biranensu da suke da dogayen gine-gine sai ya fi zama Gaza muni. A halin yanzu maganar da ake ciki kenan. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shiyo, muna sayar da data mai arha, data mai daɗi, data mai kyau, mai daɗin amfani. Iran na mana abin da muke so. Allah ya taimaki Iran.